Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda na faɗa da katsewa zan yi gaskiya saboda lokaci da kuma uzurai. To gashi an ce dai a sami wani ƙarin lokaci ko ya ne, Malam ya ce a ƙara. Wancan babi na kasancewarki uwa na gari a wannan mintuna da aka ƙara, lallai lallai in koma mana layi, sai mace ta kasance a 'yan matancinta mutuniyar kirki ce, mutuniyar arziki, baiwar Allah mai tsoron Allah. Sai in kina so ki samar da 'ya'ya a cikin mutane, to ki daure ki kai martabatul ihsan a addini. Martaba ta ihsan shine me? An ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mu'amalarki ta zama iri ɗaya ce tsakaninki da gaban mutane da bayansu, duk iri ɗaya kike yi. Idan kina gidanku saurayinki ya zo, abin da kike yi a gidanku shine zaki in ana bikin ƙawarki in ya je can. Abin da za ki gaya masa a gaban babanku tana zaune kina waya da shi, shine abin da za ki gaya masa lokacin da kike waya da shi ke kaɗai, daga ki sai shi sai Allah. Sai kin kama wannan hanya a zamantakewa ta kasancewarki 'yan mata. Kin shiga gidan aure, kin haifi ɗa, na fara ba mu gaɓoɓi wanda ya kamata a ce mace ta kula da su ko akan kada yaro ya zama maƙaryaci, kada yaro ya zama maha'inci. Sannan kada ki kuskura ki raini yaranki akan ƙyale-ƙyale da ado. Zama babu abin da yake burge su sai abin da yake na ƙyale-ƙyale na adon duniya. Ƙyale-ƙyale da ado baya zama, shi yayi ne. Idan kuna bibiya za ku ga jakar da aka yi yayi wannan shekarar da ta wuce, waccan shekarar ita aka yi yayi? Ba ita aka yi ba. So wannan shekarar da za ta zo in Allah ya raya mu, ba ita ce ba wadda aka yi wannan ba ita za a yi a gaba ba. Saboda haka ƙyale-ƙyale abu ne wanda yake yawo da rai, yake yawo da tunani. Idan ka bi shi, ƙarshe sai mutum ya shiga cikin kabari bai farga ba, bai sani ba. Bayan nan duk inda za ki kai ki komo, ki tarbiyyanci yaranki akan Alƙur'ani mai girma. Yara su zama suna da lokacin karatun Alƙur'ani a gida. Kada ki ɗauke komai ya zama na makaranta ne. Baki ma san me yake cikin jakar ƴaƴanki ba, baki san me suke karatun Ƙur'ani, wace sura suke, da za a tambaye ki baki sani ba, ba zai yi ba. Sai ya zama yaro ya buɗe ido da karatu a hannunki. Waɗancan mutanen da malam ya karanta mana tarihinsu, za ku ji tarbiyyarsu ta farko a hannun iyayensu yake. Iyayensu mata su suka fara ba da tarbiyyar. Kuma kamar yadda ne mana magana a baya, faqidu shay in ji Larabawa la yuti, wanda ba shi da abu baya ba da shi. Wannan tarbiyyar da malam yake mana magana ta tafi ilimi wahala, tafi ilimi wahala tarbiyya. Ki zama mai tarbiyya ce ke, kina da tarbiyya zaki iya ba da tarbiyya, ya fi ilimi wahala. Akwai mutanen da suna da karatu da yawa ba su da tarbiyya, ba saboda ba su zauna inda take ba su same ta ba. To saboda haka aiki ne ja a kanku na ku 'ya'ya mata akan ta yaya zaki ki zama uwa ta gari. A ƙari akan wannan, da abin da zai kai ya komo, ki raini 'ya'yanki akan tauhidi. Malam ya mana magana a kansa shi ma. Al'amarinki da na 'ya'yanki ya zama a hannun Allah. Wannan zamanin ana samun kuskure babba. Kuskuren da ake samu shine 'ya'ya suna lalacewa da yawa. Ana samun lalacewa 'ya'ya da yawa. Ta ina ne? Waccan gabar da fa malam ya ba mu ita ce aka kuskure a kanta, tauhidi, mai da al'amari hannun Allah. Mutane yanzu sun zata cewa su za su kula da 'ya'yansu. Kullum za ku gani a gidajen TV, a gidajen rediyo, ana ta shirye-shirye a fina-finai, mutum ya yi kaza, mutum ba shi da kaza. Ana su zatansu ma mutum in ba shi da kuɗi ya haifi ɗa ya yi kuskure. Mutane suna haifar 'ya'ya ba su da kaza, ba su da kaza.
Duk kuma a cikin abin da ake lissafawa ba su da shi, ba a bayanin tarbiyya a ciki ko ilimi. Babu shi. Saboda haka kuɗi ba shi yake samar da komai ba. Kuɗi ba shi yake samar da komai ba. Duk ɗan da za ki haifa ya zama kina mai da al'amarinsa hannun Allah. Kar ki ɗauka cewa ke za ki masa komai. Ku mata yanzu kuna kan wannan kuskuren. Shi yasa kuke ta samun yanzu in duk inda aka je unguwar da aka je aka ga shaye-shaye yawa, matsalar tarbiyya ta yawa, za ku sai a ga mata ne auren su ya mutu a wani guri, sai suka ebo 'ya'ya suka taho da su. Saboda tunaninsu a cikin zuciya shine in ba 'ya'yan ba sa gaban su ba za su zama mutane ba. To Allah shi yake mutum. Sanda duk kika yarda cewa ko da ke ko ba ke Allah zai yi ɗanki, zai mai da shi kaza, ki masa addu'a, ke kuma kin biyo hanya ta gari, in Allah da za a samu mutum. Amma duk sanda kike jin cewa in ba ke ba ɗan, in baki masa kaza ba shi kenan ya rasa komai. Allah subhanahu wataala ya ba da misali maɗaukaki akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya kai inda ya kai, amma duk wanda ya shiga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tasowarsa zai ba da wata gudunmuwa mai ƙarfi, sai Allah ya ɗauke shi. Bai haɗu da mahaifinsa ba. Mahaifiyarsa shekara nawa ta raine shi ya kai? 6. Duk sauran kakansa, duk in ka kalli mutuwa da aka dinga jera manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani wanda zai bigi ƙirji ya ce ni ne akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah sai da ya ɗauke shi. Haka kuma har farkon annabta, mahaifin Ali ibn Abi Talib yana ba da gudunmuwa, yana ba da gudunmuwa, Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi. Mala ya gaya mana Sayyida Khadija radiyallahu anha ta shiga tana ba da gudunmuwa, tana ba da gudunmuwa, Allah subhanahu wataala ya ɗauke ta. Amma waye zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tarbiyya? Wane ne zai gaya masa hikima? Wa zai gaya masa kaza? Wa zai gaya masa kaza? Ina ya samu? A gurin Allah. Mala ya gaya mana Allah shine mai bayarwa. Saboda haka sai kin miƙa al'amarinki da na 'ya'yanki zuwa ga Allah, sannan ne za ki zama uwa ta gari. Ku yi haƙuri, yau muna da ɗaurin aure da hidimomi da yawa, an cinye lokacin dama kai 11 ya kamata mu gama, kuma malam ya gaya mana abin da ya kamata ya gaya mana. Hankali na ina nan ma yana wani guri. Muna fata Allah Ubangiji ya albarkaci abin da aka ji. Malam da ya ƙoƙari, Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi da kuka haɗa wannan abubuwa kuma aka yi. Allah Ubangiji ya amfanar da mu da abin da muka ji da wanda muka faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan Allah Maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi, Allah ya sa a mizani. A bayan haka da ƙarshe dama na ce malam ya sanar da tafsiri insha Allah ta'ala da muka fara gabatarwa a nan masallacin duk juma'a ta ƙarshen wata. Duk juma'a ta ƙarshen wata. Wannan juma'a da ta gabata ta ƙarshen wannan watan mun gabatar da tafsiri na mata, kuma continuously insha Allah za a ci gaba da gabatarwa a cikin dukkanin juma'a ta ƙarshen wata. An gane? Duk da rana an yi ruwa, amma dai mun gabatar. Kuma ba wai tafsiri ne haka da zai zama ana bin aya bayan aya normal wanda kuka sani. An gane? Za mu ci gaba da tafsiri ne akan ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan ƴa mace a cikin Alƙur'ani. An gane? Saboda haka duk lokacin da aka zo aka zauna tafsirin yana da alaƙa ne da ƴa mace kai tsaye. An gane? Duk inda za a taɓa a cikin tafsirin za a yi magana ne akan ƴa mace a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda haka insha Allah duk ƙarshen wata za a dinga gabatar da shi, kuma an gabatar da shi ma wannan ƙarshen watan insha Allah. Amma dai a karatun da aka yi akwai shi akan Facebook. Duk wanda ya je kan pejinmu na kan Facebook zai gani da karatu na farko da na biyu dukkaninsu akwai akan Facebook, don wanda yake so ya bibiya ya bibiya. Kuma insha Allah ƙarshen kowane wata, juma'a ta ƙarshen wata, za mu sanar da zaman karatun insha Allah ta'ala. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mai da malam gida lafiya. Lokacin da muke gabatarwa muna fara karatun ƙarfe 9:30. An gane? Mu fara ƙarfe 9:30, 10:30, 11. An gane? Wannan 9:30 shine lokacin fara karatu. Muke fara tafsirin. An gane? Sannan ana dakatar da shi ƙarfe nawa? Ƙarfe 11, awa 1:30 ake. Haka muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mana albarka a rayuwarmu gaba ɗaya.
Ya kuma gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, kuma ya tarbiyyantar da iyayenmu da yayyenmu da ƙannenmu da 'ya'yanmu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gudu tare mu tsira tare, kuma abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana, Allah ya tarbiyyantar da mu. Allahumma habbib ilaina al-iman wa karrih ilaina al-kufra wal fusuq wal isyan waj'alna min ar-rashidin. واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان من المؤمنين ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم.